Dubi salatin da muke wa annabi, tunda muna roƙa ma annabi Allah ya ƙara masa girma, wallahi Allah ya karɓa. Domin a duk duniya a yau, ka yi tunani, akwai ɗan adam da girmansa ya kai manzon Allah? Saboda haka salatinmu ya karbu. Babu mutumin da darajarsa ta kai ta manzon Allah. Wannan ba wai maganan ƙorafi saboda muna son annabi ba ne, haka ɗin ne. Wallahi haka ɗin ne, domin kai ka sani duk wanda aka taba a duniyar nan za a kwana lafiya, amma banda manzon Allah. Me yasa? Saboda wannan salati da muke yi ga manzon Allah. Don haka in ka duba a gabacin duniya tsoronsa ake, yammacin duniya tsakanin kafirai zalla, amma wallahi suna tsoron manzon Allah. Saboda me? Saboda sun san girman shi. Shekararsa 1400 rabuwansa da duniya, babu mai ce maka ga hoton shi, amma wallahi duniya ta sani ba wanda za ka taɓa ka ga fushin Allah a nan duniyar kamar manzon Allah. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, abin da kake cewa wannan sunan Allah kar ka kaskanta shi har tashin kiyama. Kuma abin da yake faruwa kenan, babu sunan da Allah ya girmama shi kamar sunan annabi Muhammad. Babu sunan da ke da daraja irin ta manzon Allah. Bayan shi kansa yana da daraja, sunansa ɗin ma tana da daraja. Saboda haka zaka ga gidan musulmi akwai Ahmad, akwai Muhammad, duk da yawa ake hararowa, ai manzon Allah ne ko? Akwai Mustafa, idan aka ce Bashiru shi ake hararowa. Duk wanda ka ji an masa inkiya da Awwalu da Sani, kaman a arewa kenan, duk waɗannan inkiyar waye? Manzon Allah. Don haka yasa in ka ce za ka ƙirga mai sunan annabi Muhammad, wallahi aiki ya same ka. Kuma babu dalilin da yasa kaga kowane gida ana son a sa suna irin nashi, sai dalilin Allah ya amshi salati da ake ma annabi Muhammad.